Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wata ganawar sirri da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Namadi Sambo. Alƙalin alƙalan Najeriya ya koka akan gibin da ake samu a tsakanin ƙanana da kuma manyan alƙalan Najeriya. Waɗannan da sauran labaran harkokin siyasa suna nan tafe a cikin wannan shiri, amma sai kun saurari labaran harkokin siyasa.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ganawar sirri da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Namadi Sambo a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ganawar dai ta ɗauki tsawon mintuna 25 a ofishin shugaban ƙasa tare da mataimakinsa Farfesa Yemi Osinbajo. Namadi Sambo ya shaida manema labarai na fadar shugaban ƙasa cewa ganawar sirri ce tsakaninsa da shugaba Muhammadu Buhari, wanda daga bisani ya kama gabansa a cikin motarsa da misalin ƙarfe 12 na rana. Wata majiya ta ce tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya yi makamancin wannan ganawa da Farfesa Yemi Osinbajo a watan Mayu na shekara ta 2017. 'Yan majalisar wakilai da na dattawa sun yi zaman musamman domin girmama marigayi Sanata Ali Wakili. Sanata Ali Wakili, wanda yake wakiltar Bauchi ta Kudu a majalisar dattawa, ya rasu ne a ranar Asabar da ta gabata a Abuja. Sai dai babu wani bayani da aka samu akan musabbabin rasuwar marigayin, amma an yi ta yadawa a kafafen sadarwa na zamani cewa a ranar Juma'a ya halarci ɗaurin auren diyar Aliko Dangote da aka yi a Kano. Tun a ranar Asabar da ta gabata aka yi jana'izar marigayin a babban masallacin ƙasa da ke Abuja kamar yadda musulunci ya tanada, inda daga bisani aka koma garin Bauchi domin ci gaba da zaman makoki. A zaman ranar Talata, 'yan majalisar sun yi wa marigayin addu'o'in musamman tare da bayyana irin kyawawan halayensa da ayyukan ci gaban da yawa Najeriya. Ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam a ƙarƙashin jagorancin Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ta nemi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya farka daga barci wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma a faɗin Najeriya. Ƙungiyar ta ce kiran ya zama wajibi sakamakon kashe-kashe da zubar da jinin al'umma da makiyaya ke faman aiwatarwa, musamman a ƙauyen Bassa na jihar Filato a kwana-kwanan nan. Kakakin ƙungiyar Dr. Khalid Abubakar Aliyu ya bayyana haka a wata ganawa da ya da manema labarai a Kaduna. Ƙungiyar ta kuma yi Allah wadai da afkuwar harin da ya salwantar da rayuka da dama tare da asarar muhallai da suka haura 150 a jihar Filato. Jama'ar ta kuma gargaɗi hukumomin tsaro akan tada tarzoma wajen goyon bayan kowane ɓangare a jihar Filato da sauran sassan Najeriya. A ƙarshe ƙungiyar ta buƙaci jami'an tsaro su daina rangwanta ba duk mai hannu cikin wannan har-hare. Tana mai cewa dole sai hukumomin sun ƙara ƙwazo wajen damƙo masu wannan ta'addanci domin fuskantar hukunci. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Chief John Oyegun ya ce jam'iyyar za ta yi amfani da duk damar da ta samu domin ganin ta ci zaɓen gwamnan jihar Ekiti za a yi ranar 14 ga watan Yuli na shekara ta 2018. Oyegun ya bayyana haka ne a sakatariyar jam'iyyar APC yayin da ya je Ado Ekiti domin ya kaddamar da shirin yin rajistar jam'iyyar, inda ya ce tilas jam'iyyar APC ta ci wannan zaɓe. Ya kuma ba da tabbacin cewa jam'iyyar APC za ta gudanar da zaɓen fidda gwanin ɗan takarar gwamna cikin adalci ba tare da maguɗi ko karfa-karfa ba. Ya ce duk da yake jam'iyyar APC ke mulki a Najeriya, wannan ba zai sa shugaba Muhammadu Buhari ya magudin zaɓe ba, amma za su yi amfani da ƙarfinsu domin tabbatar da cewa an yi nasara.
To masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Turbar Dimokuraɗiyya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wata ganawar sirri da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Namadi Sambo. Sai dai bayan ganawar, manema labarai na fadar shugaban ƙasa sun yi ca ga tsohon mataimakin shugaban ƙasa domin jin ta bakinsa akan irin tattaunawar da suka yi. Amma ya tabbatar musu da cewa tattaunawar sirri suka yi, saboda haka babu abin da zai iya faɗawa manema labarai. Idan dai za a iya tunawa, ko a watan Mayun shekarar da ta gabata, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Muhammad Namadi Sambo ya gana da mataimakin shugaban ƙasa na yanzu Yemi Osinbajo a fadar shugaban ƙasan da ke Abuja. Alƙalin alƙalan Najeriya Walter Onnoghen ya koka akan gibin da ake samu a tsakanin alƙalai, a tsakanin manyan alƙalai da kuma ƙananan alƙalai na Najeriya. Ya ce gibin da ake samu shi ke haifar da babban matsala a kotunan da suke gudanar da shari'o'i daban-daban a Najeriya. Ya tabbatar da cewa matuƙar ana buƙatar a magance wannan matsala, ya zama wajibi a baiwa kowane ɓangare 'yancin gashin kansa. A wani ɓangare kuwa, a makon da ya gabata ne rahotanni suka ɓulla a jihar Kaduna, inda jigo a jam'iyyar APC Haruna Sa'id Kajuru ya fice daga jam'iyyar, sai dai kuma har yanzu bai bayyana jam'iyyar da ya koma ba. Masana harkokin siyasa a jihar Kaduna da kuma sassa daban-daban na Najeriya Suna ci gaba da tofa albarkacin bakinsu dangane da yadda da dama daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC ke yunkurin ficewa don sauya wata jam'iyyar. Haka zalika, Haruna Sa'id Kajuru ya yi wa manema labarai bayanin da ya sa ya sauya, ya yi ma manema labarai bayanin da ya sa ya fice daga jam'iyyar ta APC.
To, akwai abubuwa da suka ta faruwa tun farkon jam'iyyar tamu da na fita da gare ta dai, yanzu zan ce jam'iyyar da na bari, zuwa yau, wanda kuma babu alaman za su canza. Jam'iyya dai babu shugabanci a cikinta, mun faɗi tun can, mun kuma yi ƙoƙarin cewa a yi tunanin haka a gyara. Saboda ita ƙarfin jam'iyya tana taimakawa gaya wajen sanya shugaba ya yi abin da mutane aka musu alkawari. Ita jam'iyya ita ke alkawari. So idan suka jam'iyya ta yi alkawari sai kuma mutane suka yadda da al'amarin har suka bata ƙuri'a, to ita jam'iyya ita ya kamata yau da gobe tana tunashe da shugaba cewa ga fa irin alkawuran da muka ɗauka mutane, ga kuma irin ma tunaninmu wanda suke kundin tsarinmu na jam'iyya. Shi su ya kamata a tsaya a kansu da sauransu. To jam'iyya za ta iya wannan ne kaɗai idan tana da wani abu na zartarwa. Wato akwai kwamiti na zartarwa wanda suke da ƙarfin yin waɗannan abubuwan. Kuma suna gyara abubuwa gaya wajen ci gaban gwamnati da kuma zamantakewan gwamnati da al'umma da sauransu. Suna tsawatawa inda su gani, suna kuma faɗin yanda abin da ya kamata mutane su sani inda ya kamata. To wannan yana buƙatar mutane wanda aka san cewa suna da wannan mukamin. To a yanzu tun da aka fara, tun ranar farko, babu waɗannan mutanen da za su yi waɗannan abubuwa. Saboda me? Ka saninka ne, shugaban jam'iyya ɗin shine wanda aka ɗauka ya zamanto mataimakin gwamna, sakataren jam'iyya shi aka ba kwamishina, yanzu chief of staff ne. Ga sunan dai wanda suke da mukamai irin wanda suke aikinsu ne su fitar da abubuwa, duk ba su nan. To da an yi magana sai su ce ai akwai mataimaka. To mataimaka ɗin nan ba a san su a cikin tsari ba, na farko kenan. Kuma a duba irin mataimakan da ake magana a kai, ko za su iya waɗannan abubuwan. To mun yi magana, mun yi magana, ba a waɗannan. Sai ta kai ga mu ɗin ma da muke maganan ma ba za a iya sauraron ba. Saboda me? Saboda ba a ɗauke mu a kowa a jam'iyya ba. Ni ɗin nan da na takarar gwamna a jam'iyyar CPC, wanda ita ce jam'iyya da take gaba wajen haɗakan da aka yi har aka samu jam'iyyar APC. An wayi gari ko a ƙaramin hukuma na ba za a ce ina ɗaya daga cikin jigajigai na jam'iyya ba. A jiha ko dama ba a taɓa ɗaukana a ce ni stakeholder ba ne, bantana a ce in faɗi a ji.
Wani zai mamakin irin wayannan kalamai daga bakunan ka cewa tun daga lokacin da kuka faɗi zaɓe, ka faɗi zaɓe, jam'iyyar duk wani abin da za a yi na ruwa da tsaki na jam'iyya ba a yi da kai. Wani zai mamakin irin wayannan ababai.
To sai dai mamaki, to amma har gaskiyan kenan. Gaskiya kenan zuwa ga yau har da muka yanke hukuncin mu fita, haka gaskiyan yake.
To yanzu ka bar jam'iyyar APC, ina ka dosa yanzu?
A'a, wannan kuma mu jira mu gani. Yanzu mun shiga fili ne na dube-dube me yake gudana, me yake faruwa, me al'amura da ke ƙasa, me za a yi, me kake so, ina ne za a cimma ruwa, haƙa za ta cimma ruwa, abin da kake tunanin mutane da mutanenka da tunaninsu, me ye tunaninsu akan al'amura. Duk shi za a ta duba, ana ɗan dudduba har a san ko menene, in akwai wani abin da za a yi, shi ne za a yi.
Tsohon ɗan takarar gwamna kenan a jam'iyyar CPC, Haruna Sa'id Kajuru, a lokacin da yake bayyana wa manema labarai dalilan da suka sa ya fice daga jam'iyyar APC. Su kuwa 'ya'yan jam'iyyar PDP a Najeriya suna ci gaba da bayyana gazawar jam'iyya mai mulki ta APC, inda suke bayyana cewa jam'iyyar APC ta gaza musamman ma akan alkawuran da ta ɗaukar wa 'yan Najeriya.
'Ya'yan jam'iyyar ta PDP dai sun ce a yanzu haka 'yan Najeriya suna ji a jiki saboda irin alkawuran da jam'iyyar APC ta yi musu, ganin cewa ta kasa cika waɗannan alkawura. Kabiru Sarki yana ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar PDP a Najeriya, ya yi wa wakilinmu Babangida Bangis Agaye bayani akan wannan al'amari.
Eh to, lokaci ne dama duk abubuwan da in time bai yi ba, bai kamata dama ka yi shi ba. Yanzu lokacin gabatar da zaɓe ne da za a yi a nan kamar jihar Kaduna, ƙananan hukumomi da aka sa lokaci, da kuma lokacin da muke hasashe na zaɓe na ƙasa gabaki ɗaya da lokaci da to in lokacin abu bai yi ba a doka, tunda akwai doka da oda, bai kamata ka je kai wani abu ba, sai dai tuntuɓa na ƙarƙashin ƙasa na mutane. Mu dai muna coordinating a ko'ina, amma yanzu za mu fara fitarwa da program ɗin mu bakin gwargwado tun daga wata zuwa national lokaci yayi.
Amma wasu suna ganin cewa ba ku da abin da za ku gaya ma al'umma, sai sa aka je ku na tsawon lokaci tsit kamar an yi ruwa an ɗauke, sakamakon ababe suna ta faruwa a siyasance da ya kamata a ce an ji jam'iyyar adawa ta fito tana nuna ga matsayinta, amma sai a ji ku kun yi shiru ba kwa cewa ko.
To ai lokacin da in ka duba ga lokacin da mutane suke tafe da al'amuransu, mu ba garaje muke yi ba, kuma mu muke da abin da za mu faɗa, tunda ba mu bar ɗan Najeriya da matsayin yunwan da yake ciki a ƙasar nan ba. Mun bar gwamnati da buhun shinkafa a kullum muna faɗi akan naira 7,500 zuwa 8,000. Yau ɗan Najeriya yana sayan buhun shinkafa naira 16,000. Na biyu kuma, shugaban ƙasar nan da ke kai yanzu, da shi aka fito aka yi zanga-zanga na wancan gwamnatin baya da ta ƙara kuɗin mai a kan lita a kan naira 100 da wani abu, aka dawo da shi baya a lokacin nan aka mai da shi naira 97. Shi kuma ya zo yana cewa a saida ma ɗan Najeriya litan mai akan naira 50 an cutar da ɗan Najeriya ne. Yau ga shi sai da ta kai 100 da ninkin ba ninkin abin da gwamnatin baya ta zo ta wuce da shi.
Kabiru Sarki, wani in ya ji wannan magana zai ce anya ko kuma wannan jam'iyya ta APC ƙarƙashin jagorancin shugaban kasa Muhammadu Buhari adalci kuwa? Sakamakon in kuna cewa ko kun bar buhun shinkafa akan naira 8,000 ne, to wani zai iya cewa lokacin da kuka anshi mulki a 1999 nawa buhun shinkafa yake a lokacin?
3,500 take a lokacin da.
Yanzu to tattalin arzikin bai canza ba ne aka zo aka samu hakan?
Bai canza ba.
Ya canza mana, Kabiru Sarki.
Menene ya canza? Economic ɗin ƙasar nan, ƙasashen duniya in ka tafi duk abubuwan su yana tafiya daidai ne. In ka tafi Saudiya, riyal 1 da za ka siya ruwa a shekara 7 da suka wuce, har yanzu a riyal 1 za ka same ta.
Kabiru Sarki kenan, jigo a jam'iyyar PDP a Najeriya. A kwanakin baya ne dai aka shiga takun saka a tsakanin majalisun dokokin Najeriya da kuma fadar shugaban ƙasa akan batun sauya jadawalin zaɓe na shugaban ƙasa. Idan dai za a iya tunawa, hukumar zaɓe ta ba da jadawalin zaɓe, sai dai kuma majalisun dokoki na ƙasa suna ganin cewa ya kamata a sauya jadawalin zaɓen inda za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a ƙarshe. Sai dai kuma wasu 'yan jam'iyyar APC a Najeriya suna ci gaba da nuna rashin jin daɗin su akan matakin da majalisar take nema ta ɗauka na sauya jadawalin zaɓe. Umar Abdullahi Yaro yana ɗaya daga cikin jigo a jam'iyyar APC a jihar Kaduna, ya ce kwata-kwata bai yarda da sauya jadawalin zaɓe ba da majalisun dokokin Najeriya ke nema a yi.
A gaskiya mu ba ma tare da shi.
Dalili?
Mu dalilin mu shine wannan zawali da ake ciki shine ya yi daidai, shine ya kamace mu, shine tsarin da muke yi, shine kuma tsarin da muke son mu ci gaba da shi. Wannan zaɓe ya kusa, INEC sun zo sun fara shirye-shirye akan wannan zaɓe. Ban ga dalilin da zai sa a zo a wannan lokaci da an ma riga, baban gida ka sani dai, an hura wusul, an riga an hura wusul, kuma yanzu a zo a ce wai za a canza ma kundin tsarin zaɓen gabaki ɗaya. Ai wannan magana ba ta yi ba.
An je 'ya'yan jam'iyyar adawa, jam'iyyar PDP kenan, sun fito suna kalubalantar shi shugaban kasa Muhammadu Buhari da ake mai ikirari cewa shi shugaban Muhammadu Buhari ikon Allah ne. To in dai har ikon Allah ne, mai yasa ba zai amfani, mai yasa ba zai amince da sauya jadawalin zaɓen da ake ƙoƙarin yi ba?
Ai Janar Muhammadu Buhari ikon Allah ne, amma abin da ya dame shi shugaba ne na Najeriya gabaki ɗaya. Ba wai ya ƙi a canza saboda shi ba ne, ya ƙi a canza ne saboda yana son zaɓen ya tafi daidai. Kar a zo yanzu INEC sun riga sun fara shirye-shirye a zo a samu matsala. Shi yasa Yake kan wannan baka nashi, ba wai dan shi ai Janar Muhammadu Buhari ai alhamdulillah kamar ya ci zaɓe ne in Allah ya yarda.
Me ke baka wannan tabbacin?
To waye ma ɗan takara? Ai ban da shi.
Akwai 'yan takara da dama.
Ina suke? Me sunan su? Su wane ne? A ina suke?
Ga 'yan jam'iyyar PDP, ga sauran jam'iyyun adawa.
Ba mu gansu ba, ba mu san su ba. Ai ka ji me ka ce 'ya'yan jam'iyyar PDP, amma babu wanda ya fito ce ni zan yi takara da Janar Muhammadu Buhari, ko muka gan shi a TV ko a wani waje yana kamfen. Saboda me? Ai su kansu sun san in dai dacewa ne, Janar Muhammadu Buhari bai da na biyu a Najeriya.
An ji tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ya fito ya kalubalanci shugaban kasa Muhammadu Buhari akan cewa zaɓen 2019 sai sun kada shi warwas.
To haka ma ya ce za su kada Badaru, ban ga kuma Badaru ya faɗi ba zaɓen 2015. Haka ya faɗa yana gwamna, ya ce shi zai sa wani gwamna. To ban ga ya kawo wannan ba. To yanzu ban san yadda zai ya kada shugaban ƙasa ba.
Yanzu ma an ga su jam'iyyar adawa, jam'iyyar PDP, suna ƙoƙarin suna taruka nan da can domin motsa 'ya'yan jam'iyyar tasu da kuma motsa Najeriya.
To muna nan da ma ba sa riƙe da fatin. Ai waɗanda kake magana ma ba sa riƙe da fatin. Masu riƙe da fatin fa su Nyesom Wike ne, su Secondus. Wa'annan duk da kake magana a jam'iyyar ma ba a san su ba sosai yanzu.
Aka ba su kuma shugabanci?
Wane ne ba su shugabanci? Ai Secondus ne shugaba. Wane ne shugabansu? Ai ba su da shugabanci. Wike ya rubuta list ɗin mutanen da yake so, kuma su suka fito a shugabancin.
Amma wannan zargi kake yi.
A to ai kaga unity list a nan gidan, ka gan shi a TV, ka ji shi a rediyo, kuma kai ma ka yi magana kan unity list. To ka goga ai Wike ne ya rubuta unity list.
Ya kake ganin raɗe-raɗe da ake ma shi tsohon gwamnan Kano kuma sanata a yanzu, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, da cewa wai zai bar jam'iyyar ku ta APC? Ya kake kallon wannan, duk da yake an ji su magoya bayan sun fito suna musanta wannan al'amari?
To ni dai abin da na san na gani kuma na ji wannan sanata mai girma ya faɗa shine shi ba zai takara ba in dai baban shi Janar Muhammadu Buhari zai takara. Ka koga ya yi ladabi, ya yi biyayya, mu ma dole mu girmama shi.
Kenan Kenan masu cewa zai bar jam'iyyar APC yarfiya ce irin ta 'yan siyasa kenan?
ba shi nashi girman. Yarfiya ce irin ta 'yan siyasa. In dai ba ya fito da kanshi ya fasa ya bari ba, mu dai mun san ga abin da ya faɗi, ga abin da muka ji a wajen shi, abin da muka sani kenan.
Umar Abdullahi Yaro kenan, jigo a jam'iyyar APC a jihar Kaduna. Yanzu kuma sai wasiƙun masu kallon mu tare da Babangida Bangis Agaye.
Abdullatif Ibn Hamza shigowa inda yake cewa Sanata Ali Wakili lokaci da yayi, fatan Allah gafarta masa. Wannan dai ya kamata ya zamanto darasi ga sauran 'yan majalisa, mutuwa dai yau ne ko gobe. Sako daga Abdullatif Ibn Hamza, Madara Junction, Unguwar Rogo, Jos, Najeriya. Barau M Salisu shigowa da nashi korafin inda yake cewa ina kira ga mahukunta ta Jibiya da su duba sha'anin wutar lantarki domin wannan ɓangaren gwamnatin da muke takama da ita. Sai ya ci gaba da cewa dan Allah idan har dukiyar jihar Katsina tamu ce, to a ɗauko mana ita a mana adalci. Mun zaɓa mai girma gwamna, wato Dallatin Katsina Walin Hausa, idan yana so ya koma a karo na biyu to ya dawo ya duba yadda 'yan Jibiya suka shiga wani halin kakanikayi. Allah ya taimaki jihar Katsina da Jibiya da ma ƙasa baki ɗaya. Daga Bara'u M Salisu. Malam Bara'u M Salisu, Allah sa wannan korafi naka ya je kunnen wanda ya dace. Shafale Kefi, jihar Nasarawa, shigowa da bayyana nashi ra'ayin da ke cewa ni fa a nawa ra'ayin ban ga laifi ba domin Shehu Sani ya fito ya faɗa gaskiya. Sai wata ajiyar zuciya ce kamata ya yi a gyara kundin tsarin yadda ake biyan ma'aikata albashi, kowa ma ya ji a jikinsa. Sako daga Shafale Magaji Danya Musa na jihar Nasarawa na Hajiya Gimbiya Amina Mai Zinariya. Na an ga Ahmad TJ shigowa inda yake cewa ya kamata gwamnati ta sanya ido akan ƙananan rikice-rikicen da ke faruwa a jihar Plateau, musamman gwamnatin tarayya, saboda abin na neman ya yi kamari kafin ya zama babban abin da ka iya mai da ita jihar halin da ta tsinci kanta a ciki a baya. Da fatan Allah ya kyauta. Sako daga Ahmad Na'anga, garkuwan Sadiq gwamna gangaren Jos. Huda Awal shigowa inda yake cewa tofa 'yan majalisu, 'yan majalisu, ta yaya asirin ku ya tonu irin wannan Kudan kuɗaɗe da kuke karɓa amma ba kwa mana aikin da ya kai ku majalisa. Laifin daɗi karewa, kuma daɗi na da gobe saurin zuwa. Ba shakka za mu yi maganin ku ranar zaɓe, kuma muna nan muna jiran ku, za ku dawo gida ku same mu. Daga Awal Hudu cikin garin Bukur, ƙaramar hukumar Jos ta Kudu, jihar Plateau, Najeriya. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da aiko da sakonnin ku akan wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokuraɗiyyar Liberty TV. Yayin aiko da sako a faɗa sunan, cikakken adireshi, aiko da sakattattun saƙonni wanda za mu karanta ba masu karanta mu ba, a kuma kauce wa barin zance.
Wasiƙun masu kallon mu kenan wanda Babangida Bangis Agaye ya karanto muku. To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Turbar Dimokuraɗiyya. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka domin ganin wannan shiri ya kammala, ni da na shirya wannan shiri na gabatar nake cewa masu kallon mu tara gobe a daidai wannan lokaci domin jin wani sabon shirin.